Madalla masu sauraro, barkamu da zagayowa cikin wannan ɓangare da muke tattauna da ita wannan baiwar Allah, wato Hajjaju mutanen Makan da Madina, wanda kuma kamar da yadda kuke ji dai Hajjaju ta tada ƙayar baya maganar ita fa tabbas fa sai an koma da ita gida. Duk da dai wato tun farko Siham ta kawo mata tasgaro, ta nuna cewar sam fa ba za su yadda ta tafi ba, domin dai dama can su suka yi odarta. Mun ji yadda ita bayan an koma wannan gida a gidan su wato Jidda, ita ma Jidda ta ce fa ba fa za ta ba da abinci ba, a inda da ta fuskanci ita wannan baiwar Allah ba ta da lafiya sai ya kasance ta ba ta magani. Ta ba mu labarin yadda da ta ba ta wannan magani baiwar Allah ta samu ta yi bacci. To bayan dai ta tashi ne sai ya kasance kuma Jidda ta tambaye ta cewar ta ji sauƙi, a inda wannan baiwar Allah ta kada baki ta ce mata a'a. A nan ne dai ta far mata da duka tana cewa ƙarya take, ƙarya take, ƙarya take. Wanda a ƙarshe dai ita wannan baiwar Allah ta ce tabbas fa idan ta ci gaba da dukanta to da sannu za ta yi nadama. Ta ba mu labarin yadda ita wato Jidda ta tafi wajen mai wannan gida, kuma ta ce wai wannan baiwar Allah ta dake ta, a inda a ƙarshe dai aka tafi wato wajen 'yan sanda. Ta ce 'yan sandan da suka je fa sun yi mamaki duba da yadda tun a baya sun gaya ma shi wancan miji na Saham cewar ya kamata a tafi da ita wannan baiwar Allah gida. To amma dai da suka ga gashi an dawo ɗin sai ya zama abin ya ba su mamaki. Wanda a ƙarshe dai ana ta tataɓurza har ma ta kai ma 'yan sandan su ne mata nasihar cewar ta yi haƙuri ta koma. Wannan baiwar Allah ta ce ba za ta saɓu ba, domin dai ita gida take so ta koma. Wanda kuma yanzu za mu ɗora a kashi na 15. Sai ku kasance tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. To barkanki da shigowa cikin wannan shiri na Duniya Labari a kashi na 15.
Yauwa, barka dai.
Akwai tambayoyi da nake so in miki a wannan gaba wanda ya kamata a ce ki amsa wa masu sauraro. Kina tare da mu ko?
Ina tare da ku.
Duba da a baya kin yi maganar cewar wato kusan kuna zaune ne aka kira ku aka nuna cewar kuna so ku je wannan gari. Na ɗauka zan ji kin kira ejen ɗinki cewar ga abin da ke faruwa, in zai canja miki gida ne ko kuma yadda dai za a yi ya kasance da sa hannun ejen ɗinki, sai na ji ke kaɗai kike ta fafutuka, kuma watakila mai sauraro zai ce ai ba ke kika kai kanki ba. Me za ki faɗa a wannan gaba?
To kaga a shekarar da muka yi wannan tafiya, kyauta muka tafi.
Kyauta kuka tafi?
Lokacin mutane neman sa ake saboda ana ƙalubalantar tafiyar, ana cewa iskanci ake zuwa ana yi, duk dai ana aibata ta, to kowa kyamatar ta ike. To saboda haka a lokacin mutane ake nema. Wannan kamfanin da suka samar mana tafiyar.
Haka.
Neman ma mutane suke, kuma ni inda abin ya bani sha'awa, sun ce su suna neman mutanen da suka kasance kamulai ne. Wanda suka kasance kuma in ka tuna a baya ai na gaya maka. Ni ta ƙarƙashin wanda na tafi ma kusan malami ne na addinin Musulunci.
Eh, kin faɗa a baya.
Malamin addinin Musulunci ne kusan wanda shi ne ya zama agent ɗinmu.
Shi wannan malamin.
Eh.
Wataƙila abin da mai sauraro zai so ya fahimta shine Bahaushe ya ce dai dan lada ake yin sallah. In babu lada a bari ya fi haka wani mawaƙi ya ce. Yawanci masu zuwa wannan sabgar aiki ɗin nan za ki ga ejen ne yake kai su, ko ma dai a ƙarƙashin kamfani ne za ki ga dai ejen ne dai watakila a ƙarshe kuma idan ya kai su a hankali a hankali su haɗa mashi kuɗi, za ki ga wata sai ta daɗe ma bata fara ajiye kuɗi ba, tana ajiye wa ejen. Kusan ki ji mace ko in ce ta ɗauki tsawon shekara 2 ma ba ta tara kuɗi, duk kuɗin da aka kai ta take ƙoƙarin ajiyewa ta bayar. Tambayar da mai sauraro watakila zai so ya fahimta shine kuɗin da ku aka ɗauka aka kai ku ta ina ya fito?
To ka gani dai ita Siham ita ce take biya na salari, kuma a passport ina ma yanzu kaga gashi nan a rubuce Siham Abdullahi Majid Ashamri.
Haka.
Ita ce ta kashe wannan kuɗin, domin akwai lokacin ma da agent ɗin namu ike cewa mu yi abin da ya kamata, ake mana irin nasihan nan, saboda Larabawan nan su suka kashe kuɗi miliyoyi suka yi mana igama. Kawai su aikinsu shine, kaga su ne agent, amma Larabawan mu su suka yi mana igama, amma ba wani batun kamfani. Ko da ake cewa an maka laifi ka je kamfani, ba batun kamfani, babu shi.
Ma'ana wannan kamfani ko ma kamfanin menene ya kai ku, ba shi ne ya ɗauki nauyinku har kuka zo ba. Su Laraba su suka ɗauki nauyinku kuka zo kenan, su wannan gidan su Siham?
Kwarai, shi sa a lokacin da na ce zan bar ta, Siham ɗin take cewa ai sai na biya ta kuɗin da ta kashe, ka gani?
Wato dai idan mun fahimta, Siham su ne suka turo da kuɗi tun farko, maganan passport da duk wani abin da aka kashe kafin ki tafi, su ne suka turo da kuɗi har kika tafi.
Su suka turo da kuɗi.
Kamar yadda take cewa ita ba za ta yi asaran kuɗinta ba.
Yawwa, to ka gani kuma.
Kuma kin ce a cikin passport ɗinki ma sunanta ne. Mu ga passport ɗin, watakila in zama wakilin masu sauraro, watakila tunda na ji kin fara faɗan, kin fara cewa ai sunanta gashi gashi.
Wannan ita ce biza, kuma ita ce wanda ya ɗauki nauyin ka i kawo, kaga sunansa za ka gani.
A cikin passport ɗinki shine nake ganin wani suna nan.
Eh.
Kamar To.
Wannan ita ce biza. Igama.
Eh, igama ɗin. Gashi nan dai sunan da nake gani duk da Arabic ne, ni kin san ba ni da nahawu sosai, amma dai na ga kamar an sa Siham Abdullahi Alshamri ne ko me?
Majid kakanta.
To sunan Alshamri ne?
Alshamri.
Yawwa, ashe na iya karanta. To.
Kaga akwai a kabilatul Quraishi. Da kaza da kaza na, ita kuma kabilatul gashi nan Abdullahi.
Wato ga sunanki a sama, sai kuma aka sa sunanta a ƙasa, sai aka yi stamp ne ko menene dai, gashi dai haka akan sunanki da natan gaba ɗaya. Ita ce ta oda.
Ƙwarai kuwa.
To wataƙila kin san mu da yake a madadin masu sauraro muke komai. Wato ita Siham ita ce ta odar ki.
Ita ce.
Kuma shi yasa a baya ɗin can ma wajen rigima da ake ta yi take nuna cewar ba za ta sabu ba ki tafi. Domin sai kun biya su Kuma kuɗin, ma'ana dai tunda to ai a lokacin dama ya rage ne, sauran bai wuce wata 4 ba.
biya ta kuɗi. Eh, to ai ta wata hudun gani take yi ai shi kuɗi ne kawai, shi ma in biya.
To ma sauraro, a madadin ku na ga wannan passport da kuma a visa ta kenan, wanda ga shi dai kamar yadda nake gani a ga sunanta a sama, wanda dama wannan bawa faɗa. Ita kuma da sunanta an rubuta ne da Larabci, wato Siham wa to Me sunan wannan ɗin?
Amal. Amal, aiki ne ya kai ni kenan.
Oh, shine wannan sunan na gani, Amal. To Amal aiki kenan.
Aiki.
Shine abin da aka sa miki. Wato tun anan an kai ki ne a matsayin ke ma'aikaciya ce. A wannan kuma sunanta ita Siham Abdullahi.
Siham Abdullahi Majid Ashamri.
To Siham Abdullahi Majid Alshamri.
Eh, Shi kenan wannan jaddi shine Abdullahi ɗin, ga sunansa.
haka.
To ni ban ma taɓa sani ba sai a jikin wannan passport.
Sai a cikin wannan, na fahimta, na fahimta. To masu sauraro dai ku yi mana afuwa, kun san a matsayinmu na wakilai ya kamata a ce ko ku ba ku gani ba, to ya zama mu mun gani, kuma insha Allah mun isa shaida. A dama akwai na san da yawa masu waɗanda suke ya kamata a ce a wannan rigimar da ake mu ji shi fitowar agent ya fito cewar to ko a ce ta kira shi ta gaya masa cewar ga halin da take ciki, don haka kamar yadda muke ji a wajen sauran masu aikace-aikace da suke zuwa, to ita kusan an kai ta aiki ne, don haka ita alakar ta tsakanin su kai tsaye ne da gidan su Siham. To amma abin da mai sauraro zai so ya fahimta shi ne, a lokacin nawa suke biyan ki? Tunda kila a cikin kuɗin su ne suke cire wancan kuɗin odar ki da suka yi.
Abin da suke bani salary na riyal 750.
Riyal 750. A wancan lokacin, tunda an ɗan jima, in kika auna da kuɗin Najeriya yana kai nawa kenan?
Yana kai naira 90,000.
Naira 90,000 a wancan lokacin. Kin ga ina miki magana ina kallon wannan passport ɗinki. Akwai abin da nake so na kula ne a matsayinmu na wakilan masu sauraro, mu samo masa amsa, ko ba haka ba? Ina so ne in ga shekarar da kika tafi, yasa kika ga hankali na gaba ɗaya ya tafi nan. Na ga kamar kin je ne 22 ga watan 12 shekara ta 2017. Haka ne ko? Haka ne. Ta je a shekara wato 22 ga watan 12 shekara ta 2017 ta tafi. Wanda kuma gashi nan kamar yadda nake gani a ciki har da yellow card suke ce mashi ko?
Shi yellow na gwajin lafiya ne.
Duk wanda zai tafi za a gwada. A ga cewa da cutar HIV da kuma wannan ciwon hanta. Duk da ciwon da za a ɗauka.
Cututtuka dai wanda duk matafi irin wannan.
Da ciki.
Yawwa, duk irin
za a yi wannan a gani.
Wato shine zaka ga an baka wannan katin a matsayin shaida. To masu sauraro dai, na kalli wannan fasfon nata da kuma bizar ta ciki da bai, wanda kuma kamar yadda kuka sani dai mukan yi abu ne domin ya zama idon ku kuma kamar yadda kuka sani. To ina ganin mu je ga wannan tambayoyi wanda an ci gaba da kwafsawa. Kin ce fa ke ba za ki tafi ba, kuma shi Jaddi so yake ma ki koma saboda yana ganin kamar kina tallafawa wannan ya tasa wajen ɓangaren lafiya. Ya ake ciki ne, baki ƙoƙari a lokacin ki ce to kin haƙura ɗin za ki koma ba?
Su ma bayanan da Jaddi'i gaba ɗaya ya kashe musu jiki saboda sun ji tausayawa akan halin da 'yarshi take ciki. Saboda haka 'yan sandan nan sai suka kalle ni. Suke cewa da ni, to yaya, kin ji bayanan da i faɗa. Za ki iya haƙuri ki zauna? Na ce da su la.
Ba za ki je ba. To amma su masu sauraro fa bari ki ji. Kin san wani lokacin kai tsaye akan zo ni a yi ta ban magana. Wasu suna ganin ke me yasa tunda dai ba su taɓa miki wa irin wannan ba. Kuma gashi har sun nemi afuwa, ita tun farko Siham ta nemi afuwa, sannan kuma ga yanayin yadda shi ma Jaddi ya nemi afuwa, har ma kika ce ya haɗa ki da wani mai wato mai ɗaukar karatu a gidan ya yi miki nasiha ya mai. Wasu suna ganin Allah ma ana masa laifi ya yafe, me yasa ki a wannan lokaci ba za ki yafe ba?
Ai na riga da na yi haɗiya, na yi haɗiya. Yanzu kamar alal misali, uncle, ba ce ake yi ma wai me yasa ban kira agent ba? To ni ina da manufata, ina da manufata ta rashin kiransu.
To ai kin ce kuma baki da agent a baya.
Muna da agent mana, ba na yi maka bayani na ce malamai ne ma na makarantun Islamiyya ba.
To, eh.
A bayan dawowa ta ma agent ɗin sai da isara min ice ana ta kai mishi complain na waɗanda ikai a ce wannan ta yi faɗa da waye wannan ta.
To me yasa kamar yadda ake ta faɗa cewar tunda gashi har ta baki haƙuri, mahaifinta ya baki haƙuri, me yasa ba za ki haƙura ba?
Abin ya kai makura ni fa ko in ka kula ma ba fa komi nake faɗa ba fa.
To.
Ba ku in komai zan faɗa za mu shekara ba mu gama program ɗin nan ba.
To.
Kawai kana faɗan abin da ya sauƙaƙa ne ko ba haka ba ne? To ina gaya maka na tara ƙarshe da suka Jaddi na ga kamar misali yana nema ija ra'ayinsu, suka ce da ni su dai in yi haƙuri ɗin, su ma suna ban haƙuri.
Su 'yan sanda.
Eh wallahi na fusata na ce musu wallahi qasim billahi alazim ana la askunu fi baiti zalimin.
Kika gaya musu?
Na gaya musu haka. Kanka ce me sai Jaddi zai magana, ɗaya balaraban ya fusata wannan ɗan sandan ice khalas khalas.
Ya faɗa?
Eh.
Kawai ya isa ya isa.
Eh, ya gaya masa.
Ni ma fa ina faɗan gane larabcin fa. To.
Ya ce dole mi wa baiwar Allah nan adalci. Saboda haka ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri kawai.
Kuma kamar kika ce wancan ɗan sanda ne wancan soja.
Eh. Ɗan sandan ya kalli sojan cikin tsawa da fushi ya gama ya ce ka yi haƙuri, dole mi mata adalci. Kamar inda ƙasarmu ta tanaji hukuncin da za a yi akan wannan al'amari. Ta ce duk bayanan da ce mana mun gamsu da shi. Kuma kai ma ba ku faɗi wani abu nata na haufi ba a kai. Saboda haka dole mu kuma za mu duba mai adalci akan wannan, ta ce ita ƙasar ta za ta tafi.
To.
Kuma a matsayinmu na jami'an tsaro waɗanda muke tsayawa mu duba abin da ya kamata ni na hukunci, to saboda haka za ta tafi ƙasarta.
Ya ce masa?
Eh, ka kawo kawai fasfot ɗinta muke buƙata a gare ka.
To, ya aka yi?
Jaddi i shiru ice ai fasfot bai taho da shi ba, baya hannunsa kaza da kaza. Saboda haka zai kawo yanzu abin da ike so alfarma ɗaya su bari ya tafi da ni, idan ya tafi da ni ije aka kawo fasfot ɗin sai mu zo.
Sai a zo a tafi.
Yawwa, ai su wannan su gani su sa hannu ya kai ni hukumar ina ake yankan min Eh, a wannan.
ticket haka.
Sai wani Balarabe a gefe sai min haka da kafaɗarsa.
Ya nuna miki, wato ya miki ishara cewar kar ki yadda.
Eh, ya min inkiya cewa kar in yadda, kar in yadda.
Amma shi Jaddi baya kallon sa.
Baya kallonsa.
Eh, ya ɗan juya, shi Jaddi wataƙila yana gabansa, shi kuma yana bayansa, kin ga shi ba zai gane me yake ta baya ba.
Eh, bayan ya gama masa bayanin ya juyo ya kalle ni ya ce, wance ki zo mu tafi gida. Idan in muka tafi gida kika ci abinci kika yi wanka kika huta, sai in zo in kawo ki kaza da kaza.
Shi Jaddi kenan.
Sai wani Balaraban shi ma a can gefe, jami'in tsaro, sai ya girgiza min kai ya nuna min kar in sake in yadda.
Shi jami'an tsaro ne, jami'in tsaro ne shi ma? To.
Kawai na kalli Jaddi na ce, Jaddi, ni dai magana ta Allah ba zan bi ka ba. To a ina za ki zauna? Sai Balaraban ya min inkiya da hannunsa cewa a nan, a nan.
To, shi Balarabe.
Eh, da hannu yi min inkiya. Sai na ce da Jaddi a nan zan zauna. A nan ya kalle su suka ce, eh, tunda ta ce a nan za ta zauna je ka ka mata.
To.
Nan da awa nawa za ka ka mata? Jaddi sai ce, eh, nan da awa 2.
Nan da awa 2 zai kawo.
Eh, sai suka ce to shikenan ka je ka ka mata. Jaddi i tafi. Yana tafiya sai wa'annan 'yan sanda. Wallahi azim, duk wanda ya riƙe gaskiya, duk wanda ya riƙe gaskiya wallahi duk inda ya je ankul ba zai taɓa tozarta ba, ba zai wulaƙanta ba.
Haka ne.
Yanda 'yan sandan nan suke dukan mutane suna tankaɗa su kamar awaki. Billahi, eh, billahi allazi la ilaha illa huwa.
Cikin inda suke tsare mutane?
Ɗan sanda da zai nuna min ice inda zan je in zauna kan Jaddi i kawo mini wannan fasfot ɗin, wallahi azimu jakata ya ɗauka da hannunsa ya riƙe.
Passport.
Sai da muka yi tafiya ba ta fi taku nawa ba sai kawai sai hankalinsa ya dawo jikinsa sai ya miƙo min. Ya ɗauke ni ka gani a bar karramawa.
Kamar yana tausaya miki.
Eh, a bar karrama sai tuna ashe ni wulaƙantacciya ce saboda su to ai su duk mai aiki wallahi ƙasƙantacce ne a Saudiya.
Haka. A wato me ma'anar wulaƙantacciya?
Ai tun lokacin da muka je daga ma inda muka sauka mun zauna akan wata kujera ni Balarabe farkon zuwa mu ce ku tashi korar kare imana matarsa ice ta zauna. Daga nan muka fara ganin ƙalubale.
To. To, saboda wataƙila passport ɗinku shi ƙila ma'aikacin gurin ne shi?
A'a, ayi baƙar fata, baƙar fata.
To ya aka yi ya san ku ga abin da kuka zo baƙar fata, to Allah sarki.
Tunda an gama baƙar fata an san miskinai ne. Ya ayyuhal fuqara'u.
Subhanallah. Eh.
Wallahi, saboda haka muna zuwa wannan ɗakin aka buɗe wani ƙaton kwaɗo. Ina shiga suka rufe kwaɗon nan.
A ciki akwai mutane?
Ina mutane sun kai mutum 100.
A ciki?
Ina shiga na kalli ƙaton ɗaki mutane danƙam. Wallahi sun kai mutum 100 kuma gashi duk fararen fata ne.
A wajen.
Fararen fata daga Indiyawa sai Philippines sai ina ne, wallahi azimu mutanen nan baka gani ba. Sai kuma jikina sai yi sanyi. Tunanin da ya zo mun, eh, ina cewa to yanzu ni da nake kuka a kani cikin masu laifi yau kuma gashi an kawo ni wannan guri, abin sai i bani al'ajabi.
Wataƙila sai ki fara tunanin anya ba zan je in bi Jaddi ba?
Saboda haka ina tunanin ban ga launin fatata ba. Duk duban da nake musu ɗaya bayan ɗaya can kuma sai na hango wasu guruf na baƙar fata.
Haka.
Da ganin launin su 'yan Najeriya ne. Ina ganin su suma, eh,
A can ciki kenan, tunda ai farko shigarki baki hango su ba kenan da.
yawwa, eh. To ai duk ido na farar fata yake hangowa, ina kai duba na, ina kai duba na har ido na ya kai gare su. Sai ɗaya daga cikin su sai ta taso. Tana tasowa sai ta ce da ni, Najeriya, daga Najeriya nake, ta gaya min da Larabci. Sai na ce mata, kefa, ke ma daga Najeriya yake? Sai ta ce i, kawai sai ne mata Hausa, sai muka kama Hausa, ta zo ta riƙe ni ta karɓi kayana cikin girmamawa. Ta samun min masauki ta ce zauna a nan. Na zauna. Ta ga dai a yanayin da nake ciki a firgice nake. Saboda haka kankace me ta je ta taran min ruwa. Ta kai min ban ɗaki ta kasa ta tsare ba inda shiga ban ɗakin nan.
A ciki.
Eh, saboda haka sai da ta kai min sai ta ce in zo. Ina zuwa na yi wanka, da na yi wanka na zo dama da kayana. Tun da dama Jidda duk ta ƙwace kayan sai iya na Najeriya da wanda na siya.
A'a, to a baya kayanta duk ta ƙwace ita?
To ba su hamta ban ba da muka kuma zo gidan Jidda duk ta ƙwace su gaba ɗaya.
Eh.
Sai iya nawa da na siya da kuɗi na.
To, saboda wannan al'adar dai ta in suka sai ma mutum kaya su ƙwace, ita Jidda ta ɗabbaƙa shi.
Eh, Jidda ta ƙwace kaya, saboda haka na samu kaya na saka, ina sawa na kwanta ba sai bacci ba.
To.
Sai bacci da na sallah azahar na dinga bacci, na dinga bacci, na dinga bacci a cikin sijin.
Cikin fursunoni. Haka. Eh.
Baccin da na yi a kurkuku.
Amma sijin ne koko police station ne a irin ɗaki na ajiye masu laifi? Shine wataƙila mai sauraro zai so ya fahimta.
To, ɗakin police station da za a ajiye masu laifi, Uncle, wannan bai yi kama da ka gani dai ba rubuta aka yi aka ce sijin ba, amma duk mutumin da ya kalla ya san wannan gurin kurkuku ne.
Eh.
Saboda abin da na fara duba da shi bayan na yi baccin nan, ba na ce maka ne bacci ba?
Haka.
Da na yi bacci wallahi mai daɗi. Bayan na yi baccin nan kawai ina tashi suka ce da ni in tashi ga abinci na. Ashe kula ake kawo naman kaji ne, farfesu ake kasu, in gaya maka. Gurub gurub, kowa ga haɗin kai gurin nan, kowa jinsin ƙabilarsa.
Kowa baƙaƙen baƙaƙe, fararen farare.
Eh, za ka ga sun yi gurub sun karɓi nasu.
Haka.
'Yan Philippines sun karɓi nasu, India sun karɓi nasu, Ethiopian sun karɓi nasu, har da Laraba fa na wata ƙasar duk a ciki. Shi sa ce maka kurkuku ne.
To.
Saboda lokacin da na farka aka ce gashi na ci, suka bar ruwa mai sanyi na sha, sai suke tambaya ta, yar uwa kaza da kaza, ai da muna buga hira ma na rantse da Allah local government ɗin mu ɗaya.
Ita ma 'yar Kano ce.
Eh, na ce maka ma local government ɗin mu ɗaya.
Su Baƙaƙen sun kai mutum nawa a ciki?
Sun kai mutum biyar, ɗaya 'yar Zaria ce, ɗaya 'yar Kaduna ce.
To.
To ita dai wannan ita ce kaɗai 'yar Kano.
To.
Kuma sai gashi ma ita dai tana ƙwaryar birni. Amma local government ɗin mu ɗaya.
To.
To saboda haka sai take ce mani, kin ga kanan na jikina da kika, kin ga gurin nan da kika kwanta? Jiya jiya aka fitar da gawa.
Take gaya miki.
Na ce gawa? Ta ce wallahi gawa.
Kuma baƙar fata?
Baƙar fata. Ta ce gawa 'yan Najeriya. Na ce subhanallah. Ta ce ni ga wacce ta yi jinyar ta nan.
A cikinsu.
Ta ce ga wacce ta yi jinyar ta, ta ce wallahi tallahi Laraba ne suka yi mata dukan kawo wuƙa suka je suka yadda ita. Aka kata wannan kurkuku. Aka ajiye ba kulawa.
To.
Ta ce wallahi azima, ta ce kin ga kayan nan na jikina? Gadon da muka raba nata ne.
Kayan jikinta?
Eh, gadon da muka raba.
An ma raba gado kenan, kowa ya ci nata, kowacce ta ci ta ɗauki nata.
An raba gado, Har da waya da an raba gado.
To.
Na ce subhanallah, nan inda na kwanta ɗin na hakkin sa ma na ji wani iri, tunda dai kulle nafsin za'iqatul maut, amma a ce yadda aka ɗauke gawa. Ta ce anan muke baccin mu. Yar uwan mu ce, duk wanda ya kama rashin lafiya a nan haka zaki ga nasa sun yi jinyarsa har ya mutu duk a cikin kurkuku.
Amma abin da watakila mai sauraro zai so ya fahimta shine wannan kaya tana mutuwa shikenan sai aka rarrabe kayan jikinta?
Sai aka hadda wayar ta ma.
An nuna miki wayar?
Waya ba a nuna min ba, amma an ce wacce ta karɓi gadon wayar ma ita ta samu ta fita. Tunda kaga kowane da lokacin da aka ɗaukan masa zai tafi. Ita dai a lokacin ta ce mun watan su ɗaya a cikin wannan kurkuku.
Ita 'yar Kano.
Eh, ta gaya Ita wadda ta karɓi waya ban san 'yar ina ba ce, amma ta ce wallahi haka ita ce ta dinga kula da ita, ta dinga kula da ita.
To amma ita wacce ta karɓi waya fa?
Har Allah isa Allah yi mata rasuwa, da ana raban gado ta ce ita ta cancanta ta ci waya. Ta ce kuma da muke taimaka mata, muna dan taimaka mata wajen kula da ita mamaciyar, ta ce mu ma muka samu riguna gashi nan.
To ita wacce? Rigar jikinta?
Eh.
Ikon Allah.
Can a gefe na abin da ya ban mamaki sai na ga wata 'yar Indiya tana kuka tana Fatima, Fatima, ta rungumo ni tana Fatima. Na ce ni ba suna na Fatima ba. Sai 'yan Najeriya nan sai ta ce ai ba wai tana nufin ke ce Fatiman ba, 'yarta ce Fatima da aka ɗauke mata ɗazu-ɗazu kan ki shigo gurin nan. Na ce ban gane ba. Ta ce i me ya faru kuma ita da kin ce an ɗauke mata 'yar babba ce ko me? Ta ce a'a, jaririya ce, kwananta 3 da haihuwa.